To jama'a, an yini lafiya, ina kwana, ina gajiya, ina yini, ya yammaci? Ina gaishe mu duka a cikin sunan Ubangiji na Yesu Almasihu. Bari salama Yesu Almasihu Ubangijinmu da mai ceton mu ta ci gaba da kasancewa da dukanku masu neman irin wannan salama a cikin duniya. Zan ci gaba da amsawa babban malami, shehun malami Bello Yabo, ba tare da reni ba. Ina ƙara faɗa cewa yana ɗaya daga cikin malaman musulunci waɗanda nake ganin darajar su, saboda na gan ka mai gaskiya ne, kana fitowa baka ka fito ko lokacin Buhari baka shiru ba, yanzu ma baka shiru ba, irin cin mutunci da ake a ƙasa Hausa na 'yan ta'addan nan da ke cikin daji. Ina jinjina maka, amma kuma ba zan fasa idan na ji kayi magana game da Kiristoci wanda kuma ba haka ba ne, in zo in maida maka ansa. So ansar ne da nake maida jama'a, na dawo in sake ci gaba da ansawa wannan shehun malami Bello Yabo. In kuka tuna, ba wai zan sa duka bidiyon ba ne, in kuka tuna bidiyon da ya wannan magana.
Bididin bididin ana rawa, uba rawa, uwa rawa, suruki rawa, mallami rawa, liman rawa, kowa.
Yawwa, yana magana Kiristoci ba mahaukaci kamar Kirista, a je coci a yi ta kiɗi bididin bididin, uba rawa, uwa rawa, malami rawa, kowa rawa, a sa ɗan littafi a hammata, aka gama kuma a fito a ta gidan giya kuma a yi ta sha. Wayyo, da ma a ce za ka ganna a church malam ran Lahadi, ko ma wace sujada ake, da ka ga rawa. Ai ko mazari, ai ko mazari ma dai sai ya bamu, ko mazari da ka ga rawa. Ni Hannatu Bahaushiya, Hannatu Krista, Hannatu wadda ta imani domin haka magana Allah ta faɗa, Yesu Almasihu shi ne kaɗai hanyar ceto, ba wata hanya. Ina so in tabbatar maka da cewa kun ga cikin addininku annabinku ya ba ku umarni, ba ku bi ne. Ya ba ku umarni, addinin nan da kuke inda ba ku fahimta ba, ku zo wurinmu mu Kiristoci, mu nuna muku yadda ake bauta Allah, mu gaya muku yadda ake bauta Allah. Kuma in na ce maka Allah, ba wai ina nufin Allahn da ya ba da wuri inda a fuskanci kusurwa, a fuskanci gabas, baƙin ɗakin nan na Saudi Arabia, a yi mashi sujada sau 5 a rana ba, ba shi nake nufi ba. Ina nufin Yahweh. Mu Hausawa Kirista idan muka ce Allah, wanda muke nufi Yahweh. Kuma kwanan nan na ji wani shehin malami Balarabe da Turanci yana cewa zai gaya mana gaskiya, su Larabawa idan suka ce Allah ba sa nufin Yahweh. Ƙiri-ƙiri ya faɗa, ana mashi interview. Idan suka ce Allah ba sa nufin Yahweh, Allahn Yahudawa Yahweh. To mu muna nufin idan muka ce Allah muna nufin Yahweh, Jehovah El Shaddai, Yeshua Hamashiya, Yesu Almasihu, wanda a tsohon alkawari ya bayyana kanshi a matsayin mahalicci Yahweh, yanda ya zaɓi ya bayyana kanshi ga 'yan adam ta fanni uku a matsayin, domin yana ta haka yake so ma'amala da shi, mu yi zumunta da shi a matsayin uba, a matsayin kuma ɗa, a matsayin kuma Ruhu Mai Tsarki. Littafin Yahaya ya ce ba zai ban mu ba kamar marayu, zai sake dawowa gare mu. Yau yana cikin duniya yana hidimarsa a matsayin Ruhu Mai Tsarki. Shi muke magana an muka ce Allah. Shi muke magana, yana ko ina a lokaci guda, ba a kusurwa ɗaya muke fuskanta muna mashi magana ba. Shi ne ya ba mu. So a littafin Zabura, ina so in karanta maka a littafin Zabura, Sarki Dauda yana ɗaya daga cikin manya-manyan sarakai, manya-manyan annabawa da kuma kuke fahariya da shi, yawancinku kuna sawa ‘ya'yayenku suna Dauda. Sarki Dauda da ya ɗirka rawa a gaban Allah. Bari da in karanta maka. Bari da in karanta muku. In karanta muku littafin Sama'ila ta biyu, Sura 6. Zan yi karatu daga aya 12. Ya ce, sa'ad da masu ɗaukar akwatin alkawarin Ubangiji suka yi tafiya taki 6, sai Dauda ya yi hadaya ta sa.
Da keɓaɓɓiyar tunkiya. Dauda ya sa falmaran ta linin, ya kuwa yi rawa da dukan ƙarfinsa a gaban Ubangiji. Shi da mutanen Isra'ila duka suka kawo akwatin alkawarin Ubangiji da sowa da busar ƙaho. Sa'ad da akwatin alkawarin Ubangiji ya shiga birnin Dauda, sai Mikel, ‘yar Sol, ta leƙa ta taga, ta ga Sarki Dauda yana tsalle, yana rawa a gaban Ubangiji, sai ta raina shi a zuci. Suka kawo akwatin alkawarin Ubangiji suka ajiye shi a wurinsa a cikin alfarwa da Dauda ya kafa dominsa. Dauda ya miƙa hadayun ƙonawa da na salama a gaban Ubangiji. Sa'ad da ya gama miƙa hadayun ƙonawa da na salama, sai ya sa wa mutanen albarka da sunan Ubangiji mai runduna. Ya kuma rarraba wa dukan taron jama'ar Isra'ila, mata da maza, ƙosai da nama da zabibi. Sa'an nan dukan mutane suka watse, kowa ya tafi gida. Da Dauda ya koma gida domin ya sa wa iyalinsa albarka, Mikel ‘yar Saul ta fito domin ta tarye shi, ta ce masa, "Ƙaƙa sarkin Isra'ila ya ɗauki kansa yau, ya kware darajarsa a gaban barorinsa mata kamar yadda shakiyai suke yi?" Sai Dauda ya ce wa Mikel, "Ai, na yi wannan a gaban Ubangiji wanda ya zaɓe ni a madadin mahaifinki da iyalinsa, ya naɗa ni in zama sarkin Isra'ila, wato jama'ar Ubangiji. Lallai zan yi rawar farin ciki a gaban Ubangiji. Zan mai da kaina abin raini fiye da haka, zan kuma zama abin raini gare ki, amma barori mata da kika ambata za su girmama ni." Mikel, ‘yar Sol fa, ba ta haihu ba har ta rasu. Ubangiji Allah ya sa wa maganarsa albarka. Sarki kenan mai daraja, mai martaba cikin alkyabba, shi ya cire manyan kaya, ya yi rawa da dukan ƙarfin shi, ya yi rawa da aka yi kiɗi da sowa da ƙarfi, ya yi rawa da shi da sauran mutane a gaban Ubangiji. Rawa abin yi ce. Ran yallaɓai, shehin malami, ba za ka iya yin rawa ba, domin abin da ke sa mu rawa ɗin baka da shi. Tabbacin ceto, yau kai kana fata ne Allah ya sa ka dace, kana fata ne Allah ya sa an ka mutu kai dace ka shiga aljanna. Mu muna da tabbas 100 bisa 100. Gaba ɗaya cikin duniyar nan baka da wani addini da shugaban addinin nan ya ba su 100 bisa 100, gashi tabbas 100 bisa 100. Kana yin haka ka mace, ka rufe idanu a mutuwa, ka tafi huta ta har abada. Sai Yesu Almasihu kawai, sai Kirista kawai. Shi yasa muke rawa a gabansa. Ba mu ɗaukar kanmu bakin komai, duk wata sarauta da iko da wani girma muna aje shi gefe guda. Mu yi rawa a gaban Ubangiji kamar yadda Sarki Dauda ya yi, kuma Allah ya albarkace shi. Matar shi, diyar Sarki Saul, wanda mahaifinta ne ya sarauta sannan Dauda ya hau, ta yi mishi dariya, ta yi mishi ba'a. Ubangiji ya rufe mahaifarta. Haka ta mutu ba ta haihu ba. Sakamakon wannan dariya ta ce yana da Sarki Dauda na rawa kamar shakiyan gari. Haka kake ce mana mu Kirista mu mahaukata ne, amma a gaban Ubangiji mun fi kowa adalci. Ubangiji ya taimake ka da kai da iri-irinku duka. Ubangiji ya buɗa muku idanunku na ruhaniya, ku gane alherin da ke cikin bin Yesu Almasihu, ku baro hanyoyinku da kuke, ku shigo ni'ima Almasihu, ku ga dalilin da ya sa muke rawa. Sai na dawo gefen ku kuma, a huta lafiya. Hannatu Kirista, Hannatu Bahaushiya, Yesu kaɗai shine hanyar ceto.